Har yanzu akwai magana ana abin da ya sa kaga yanzu ɗa ne za ka haife shi, kusan za a ce kana da iko da shi a kwatankwacin shekaru ne na tasowarsa.
Na'am. Ƙwarai.
Amma mafi yawan 'ya'ya fa wasu in suka ɗaukaka suka kai wani matsayi, wasu ba ko da iyayensu ba sa shawara malam.
Eh, ba za su yi ba.
Ballantana su san iyayensu san ma me ake yi balle su ma ba su shawara.
Ba za su yi ba.
Iyakar ƙolin ƙololuwa dai ce a yi musu addu'a in har yana da ƙauna da iyayen, ya riƙa aiko da ɗan abun sadaka na cin abinci su taimaka ma wasu ƴan uwa da sauransu ba.
Allah ya saka maka da alheri. Abin da nake ambatawa ga nan wannan magana ka gaskiya ne.
Eh, eh, eh.
Duk wanda ya samu abu to al'umma za su taru a kansa.
Hmm,
Wataƙila yana ɗaukar naira miliyan 1 a wata nashi na halal.
hmm,
Kuma wataƙila da zai bi miliyan 1 na a hankali zai iya mallakar gida, ya mallaki mota, ya biya kuɗin makaranta, ya taimaki wanda ya zama wajibi.
hmm, hmm,
To amma sai jama'an sai su ɗora mai hidimar miliyan 10 a cikin watan da zai samu naira miliyan 1. Kuma shi kuma sai ya ce sai ya biya ma waɗannan mutanen buƙatar ta naira miliyan 10 nan, domin ba haka ba zai shiga cikin ya zauna lafiya ba. To kaga an karya ƙashin bayan amana. Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya ce babu imani ga wanda ba shi da amana.
hmm,
Domin amana tana da wahala ka dai ɗauke ta ka ba mutum. Wani ga amana sai ya tafi da ita, to kuma baya kai ta. Shi yasa daga amana har ta magana na ce maka mataki mataki ce. Kaga ga 'ya'ya mun taɓa ɓangaren su, ga shugabanni mun kalli fuskar su, ga malamai na addini mun kalli fuskar su.
hmm, hmm. Ba mu kalla ba dai za ka kalla.
Za mu kalli fuskar su to yanzu, domin su iyayen al'umma ne.
Yawwa. Eh.
Amana ce ta malamin addini ya ɗauko a wajen ubangijinsa cewar abin da ya karanta na abin da aka aiko zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam zai fassara ma al'umma daidai, ba zai fassara ayat daidai da buƙatar mutanen ba. Kwanaki na faɗi wani abu da ya faru.
Mhm,
Malami ne yake zagin Alhaji mai kuɗi,
mhm,
domin alhajin ya fi kowa kuɗi a wurin, amma kuma yana abin, amma shi malamin ruwan bai jiƙa shi da kyau ba na ɓangaren Alhaji, sai yana ganin ba zai samu ƙofa ba Alhaji ya saurare sai ya zage shi.
mhm. Na gane. La haula.
Yana nemo ayoyin Alkur'ani, alarama mai Allah ya ce, sai ya karkata ayatin yana buga zana har ya kama sunan Alhaji.
Wayo Allah na, wayo Allah na.
To kaga an tashi daga amana karatu.
Mm.
Yayi ta zagin sa, yayi ta zagin sa, to alhajin ya goge a duniya.
Mm.
Ranar sai aika aka kira su, ya masa isani ɗaya biyu. Ranar sai ya kira shi ya ce na ga yanayi ya matso, ga 200,000 na kamala, amma na ji kun zo da alarama tun da yana waje, ga 150,000 ka bashi, da Allah ka bashi cikin jama'a saboda ba na son mutane su gani.
Mm. Mhm.
Da malam ya fita sai ya ja alarama sai ya bashi 10,000, sai ya haɗa da 140,000 ɗinsa da 200,000 malam nasa, sai ya zama 340.
Inna lillahi wa inna. Wayo da 50. Eh.
Kuma sai da aka dawo dan shi alhajin ya gaya malamin ya gane cewa da gaske yake ko wannan amana yake faɗi.
Mhm.
Sai ya ce an rama a yi haƙuri da na aiko da kuɗi ba su da yawa amma 150 ne kawai.
Mm. Wayo Allah.
Allah ma ya ce billahi lazi naira 10,000 ya bani.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
To kaga da kanshi cikin jama'a ya mai hisabi.
Wayo Allah na.
Idan mutum bai da amana ta gaskiya a zuciyarsa tana da matsala.
Mm.
Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wannan siraɗin da za a hau wani saboda cin amana sai yayi tafiya za ta fusge shi.